Gwamnatin jihar Zamfara ba daidai take ba. Mun faɗa an ci amana 'yan siyasa, mun faɗa an ci amana 'yan majalisa, mun faɗa an ci amana ma'aikatan gwamnati, mun faɗa an ci amana 'yan kasuwa, mun faɗa an ci amana iyayenmu mata. To aka tattara aka yi mu. Ƙarshen ƙarshe ma mu aka ce maƙiya ne na gwamnatin jihar Zamfara ko maƙiya na al'ummar jihar Zamfara, har ma ake cewa za a ɗauki mataki na a wulaƙanta mu, a cin mutuncin mu, a kama mu. To kwatsam Mai Bidar TV, ina bibiyar ka, sai ga jigajigan PDP suna shigowa gidajenka suna maganganu na zalunci da cin amanar da aka yi musu, suna ficewa suna barin jam'iyyai, kuma suna nuna kyama ga jam'iyyar, suna taya jam'iyyar adawa. Babban abin da ya ƙara nuna ma duniya jam'iyyar PDP jihar Zamfara ba ta iya cin zaɓe. Zaɓen da aka yi na ɗan majalisa, aka zo ga gwamna ga kowa, aka kada su zaɓe banda sun kashe mahaukatan kuɗaɗe. Babban abin da ya ƙara nuna ma al'umma PDP jihar Zamfara za ta faɗi, ɗan majalisar da ya musu takara sai ga shi da rana tsaka, da rana tsaka ya fice daga jam'iyyar ya koma jam'iyyar adawa ta APC, wanda mun ga ɗimbin al'umma waɗanda suka zo suka bi shi ya kai tare da su, kuma aka anshe shi a APC. Wato wannan abu wata annoba ce ta faɗa ma jam'iyyar PDP mu ta jihar Zamfara. Wata annoba ce ke son ta sanye mana jam'iyya a jihar Zamfara. Domin da kana so da baka so, da kana wa Allah da baka wa Allah, sarkin yaƙi ɗan PDP ne, ko ba wanda ya isa hidda PDP. Amma ba shi ke hana in ga ba daidai ba in faɗi cewar a gyara. To yau mun daina cewa a gyara, tun na daina cewa a gyara, kullum da ma haka nake so in ga ana yi. In ga ɗan PDP jihar Zamfara ya fice ya ta APC, sai in ji kamar uwa ta kare kishiyarta. Maganar miliyan 5-5 kamar yanta yaudara ce, ƙarya ce, buge ne. Duk miliyan 5-5 ɗin da aka ba da, na je ku ƙalubale yau a hiddomin takardar da aka ba 'yan Zamfara miliyan 5-5. Ni ina da takardar da aka ba 'yan Mariga, ina da takardar da aka ba 'yan Kaduna, ina da takardar da aka ba 'yan Kano. Babu ɗan jihar Zamfara guda wanda aka ba miliyan 5, ƙarya ce. 'Yan kasuwan nan da suka ci fom ɗin nan suna ba da dubun su biyar, 10,000, 20,000. Na rantse da Allah suna nan suna Allah ya isa, ba abin da aka wa 'yan kasuwa sai yaudara. Amana su aka ci, zalunta su aka. Kana gaya mana cewa ana taimako, aka taimaka. Wa aka taimaka? To wani takardar da aka taimako. Wayannan hanyoyi za a bi. To dan ina dan PDP kuma sai in zama munafikin Allah? Ko dan ina dan PDP shikenan ba a taimakan ba, ba a taimaki wani nau ba? Na sha azaba, na kashe dukiyata, na sulwantar da motata duk a jihar Zamfara. Kai dan jarida shaida ne, da ku na zauna. Duk hirar da nake wurin ku ni ke biyan ku, ba wani ke kiran ku ce sarki ya kiyaye hira ku bari in biya mai ba. Ku shaida ne. To kuma shi ke nan sai in to in kare abin da bai da unhwani gare ni, tallar gumakan Annabi Ibrahim. In to in tallar gumakan Annabi Ibrahim. A'a, ba da ni ba. Ni billahi allazi la ilaha illa huwa, don kana da PD, kana PDP baka da unhwani, fata ta ka waɗi, fata ta ka waɗi, ban da fata irin ka waɗi. Don kuka ba wani abu wanda Dauda zai zo yayi ya gyara, ba wani gyara, gyara guda za a yi idan ya faɗi. Hukin Allah bai iya kira na maƙiyin wancan jihar Zamfara, amma yau na zama cici nema na ba dare ba rana ake yi a wulakanta a kaskanta ba a duk kullum ƙoƙarin da ake a gida an kama sarki an ci mutunci na. Kullum ƙoƙarin da ake ya za a yi a wulakanta ni, ni da na ba da raina, ni da na ba da dukiyata, ni da na sulwantar da motata, kuma an kasa biya na ko ke an kasa ban jihar Zamfara. Sannan a to a ce wata shawara zan ba da gwamnati ko na ki ba da shawara ta koma. Shawara guda, mutumin kauye, kakka zaɓi PDP, kak ku zaɓe mu, wallahi kak ku zaɓe mu. Kun dai ga halin da ake ciki da kuka wa dan majalisar nan sallama lokacin takara, ku sallame mu. In kun sallame mu za mu gyara, amma in kuka bari muka ƙara ci, na rantsi da Allah sai mun jefa ku cikin ha'ula'i. Don da mun ƙara ci, wallahi bala'in da muka yi muku yanzu mai sauƙi ne, babba na can gaba. Don kuka wallahi ku bari mu ci, ku sallame mu kawai shine mahita mai biredi.
Idan mu ne yau ba mu ne gobe ba, kar da mu bar ƴaƴaye namu a damuwa, mu damƙi rigakafi ta zamto garkuwa. Kira ga iyaye maza da mata 'yan uwa, da an haihu akan yara domin garkuwa.
Albishirinku uwaye da maga'isar yara.
Ma'aikatar lafiya ta jihar Zamfara haɗin gwiwa da hukumar kula da lafiya a matakin farko ta ƙasa da hukumar kula da lafiya a matakin farko ta jiha tare da tallafin ƙungiyoyin ci gaba za su gudanar da wani gagarumin gangamin rigakafin cutar ƙyanda da ƙaunarta ƙyandar rubella ga jarirai sabuwar haihuwa zuwa yara 'yan shekaru 14, tare da rigakafin da ake yi na yau da kullum ga jarirai sabuwar haihuwa zuwa 'yan watanni 23. Haka kuma duk a lokacin gangamin za a gudanar da rigakafin cutar polio ga jarirai sabuwar haihuwa zuwa yara masu watanni 59 da rigakafin cutar sankarar mahaifa ga yara mata 'yan shekaru 9. Za a gudanar da gangamin rigakafin a ƙananan hukumar mulki 14 da ke faɗin jihar nan daga ranar Litinin 6 ga wata zuwa ranar Laraba 15 ga watan Oktoba na shekara ta 2025. Ku tabbatar da yaranku sun karɓi rigakafin. Kyauta ake yin shi, baya da lahani kuma yana da inganci. Wannan saƙo ne daga hukumar kula da lafiya a matakin farko ta jihar Zamfara tare da tallafin asusun UNICEF da ƙungiyar JSI.
Idan mu ne yau ba mu ne gobe ba, kar da mu bar ƴaƴaye na mu a damuwa, mu da mu girga kafi ta zamto garkuwa. Kira ga iyaye maza da mata 'yan uwa da an haihu akan yara domin garkuwa.
Sunana Mustapha Umar Karaduwa, wanda aka san da canji na sarkin yamma Sokoto kuma sarkin yaƙin jam'iyyar PDP na arewacin Najeriya.
A sarkin yaƙi, kwana biyu ka kusa a ce kayan tashar Mai Biredi TV a tawaye, a wanda kwatsam sai ga tun da asuba ka kira mu a kamar da ka sanar da mu cewa kana so ka ɗan isar da wani saƙo ga al'ummar jihar Zamfara. A al'ummar jihar Zamfara na tare da kai, me kake so ka isar masu?
To, da farko dai Mai Biredi TV, muna ba wannan kamfani naka haƙuri na mun ɗan yadda kai kamar da kace, amma dai ka san ni ne mutumin farko wanda tun sanda nake jihar Zamfara na kare gwamnati, gidanka nake zuwa in kare mutuncin gwamnati darajar ta. To ina ba da haƙuri da rashin ji na a kamfanin ka kwana biyu. Abu na biyu, Mai Biredi TV, zan wa Allah godiya mai kowa mai komai, wanda Allah baya zalunci, baya bari yayi zalunci. Duk lokacin da ka fito ka nuna abu ba mai kyau bane, ka samu wasu suna against ɗinka, idan ka yi haƙuri to Allah zai maka sakayya tun ba a je ko ina ba. Mai Biredi TV, mun faɗa gwamnatin jihar Zamfara ba daidai take ba. Mun faɗa an ci amana 'yan siyasa. Mun faɗa an ci amana 'yan majalisa. Mun faɗa an ci amana ma'aikatan gwamnati. Mun faɗa an ci amana 'yan kasuwa. Mun faɗa an ci amana iyayenmu mata. Duk aka tattara aka yi mu. Ƙarshen ƙarshe ma mu aka ce maƙiya ne na gwamnatin jihar Zamfara ko maƙiya na al'ummar jihar Zamfara. Har ma ake cewa za a ɗauki mataki na a wulaƙanta mu, a cin mutuncin mu, a kama mu. To kwatsam Mai Biredi TV, ina bibiyar ka, sai ga jigajigan PDP suna shigowa gidajenka suna maganganu na zalunci da cin amanar da aka yi musu, suna ficewa suna barin jam'iyyai, kuma suna nuna kyama ga jam'iyyar, suna taya jam'iyyar adawa. Babban abin da ya ƙara nuna ma duniya jam'iyyar PDP jihar Zamfara ba ta iya cin zaɓe. Zaɓen da aka yi na ɗan majalisa, aka zo ga gwamna ga kowa, aka kada su zaɓe banda sun kashe mahaukatan kuɗaɗe. Babban abin da ya ƙara nuna ma al'umma PDP jihar Zamfara za ta faɗi. Ɗan majalisar da ya musu takara sai ga shi da rana tsaka, da rana tsaka ya fice daga jam'iyyar ya koma jam'iyyar adawa ta APC, wanda mun ga ɗimbin al'umma waɗanda suka zo suka bi shi ya kai tare da su kuma aka anshe shi a APC. Wato wannan abu wata annoba ce ta faɗa ma jam'iyyar PDP mu ta jihar Zamfara. Wata annoba ce ke son ta sanye mana jam'iyya a jihar Zamfara. Domin da kana so da baka so, da kana wa Allah da baka wa Allah, sarkin yaƙi ɗan PDP ne, kuma ba wanda ya isa hidda PDP. Amma ba shi ke hana in ga ba daidai ba in faɗi cewar a gyara. To yau mun daina cewa a gyara, tun na daina cewa a gyara, kullum da ma haka nake so in ga ana yi. In ga ɗan PDP jihar Zamfara ya fice ya ta APC, sai in ji kamar uwa ta kare kishiyarta. Domin ita wannan gwamnati ta jihar Zamfara ba ta 'yan siyasa ba ce, ta 'yan jagaliya ce, ta 'yan awon yagiya ce, ta 'yan yawon duniya ce, ta 'yan bariki ce.
Ta kawai a cikin ɗan al'ummar jihar Zamfara ne, amma ba a taimakon ɗan siyasa, ba a taimakon wanda ya wahala da ita. Duk wani ɗan gwagwarmaya da nake gani na zuwa kana kafa mai kyamara, duk cikin wahala suke. Ba wanda aka taimaka cikin su, ƙarya suke. Ni ba su kallo na su na an taimaki, cikin bala'i suke. Amma saboda ƙin Allah da
Sarkin yaƙi, wasu za su ce kusan yanzu baka jihar Zamfara shi yasa kake faɗin waɗannan maganganu. Domin an ga irin taimakon da mai girma gwamna ke yi ma 'yan siyasa, wanda kusan a tarihin jihar Zamfara za a ce ba a yi gwamna mai taimakon a 'yan siyasa kamar Gwamna Dauda Lawal ba. Domin ko a watan da ya wuce an nuna Gwamna Dauda Lawal yana rabon caki-caki na kuɗi, wanda wasu suna samun naira 150,000, wasu 500,000, wasu kuma naira miliyan 5 ƙasa, kuma kyauta, wanda a tarihin jihar Zamfara kusa a ce ba a taɓa gwamnan da an haga yana irin haka ba.
To, Mai Biredi TV, ni da yanzu ko wanda aka haihuwa cikin Zamfara, wanda a cikin Zamfara zaune yanzu, ƙarya yake, bai san sirrin Zamfara kamar yadda sarkin yaƙi ya san shi ba, domin ni local government 14 wa 147, babu ranar duniya da wani gehe ba za a kira ni na ƙorafi kuma 'yan jam'iyya ta PDP ba. Na biyu, kana magana tallafi, suwa aka tallafa ma? Za ka iya turo min takardar da aka ba mutane kuɗi? Ni ina release ɗin takarda hannuna. Maganar miliyan 5 5 kamar yanta yaudara ce, ƙarya ce, buge ne. Duk miliyan 5 5 ɗin da aka ba da, na je ku ƙalubale yau a hiddo min takardar da aka ba 'yan Zamfara miliyan 5 5. Ni ina da takardar da aka ba 'yan Mariga, ina da takardar da aka ba 'yan Kaduna, ina da takardar da aka ba 'yan Kano. Babu ɗan jihar Zamfara guda wanda aka ba miliyan 5, ƙarya ce. 'Yan kasuwan nan da suka ci fom ɗin nan suna ba da dubun su biyar, 10,000, 20,000. Na rantse da Allah suna nan suna Allah ya isa, ba abin da aka wa 'yan kasuwa sai yaudara. Amana su aka ci, zalunta su aka. Kana gaya mana cewa ana taimako, aka taimaka wa aka taimaka? To wani takardar da aka taimako.
Idan mu ne yau ba mu ne gobe ba. Kar da mu bar ƴaƴaye namu a damuwa, mu damƙi rigakafi ta zamto garkuwa. Kira ga iyaye maza da mata 'yan uwa, da an haihu akan yara domin garkuwa.
Albishirinku uwaye da maga'isar yara. Ma'aikatar lafiya ta jihar Zamfara haɗin gwiwa da hukumar kula da lafiya a matakin farko ta ƙasa da hukumar kula da lafiya a matakin farko ta jiha tare da tallafin ƙungiyoyin ci gaba za su gudanar da wani gagarumin gangamin rigakafin cutar ƙyanda da ƙaunarta ƙyandar rubella ga jarirai sabuwar haihuwa zuwa yara 'yan shekaru 14, tare da rigakafin da ake yi na yau da kullum ga jarirai sabuwar haihuwa zuwa 'yan watanni 23. Haka kuma duk a lokacin gangamin za a gudanar da rigakafin cutar polio ga jarirai sabuwar haihuwa zuwa yara masu watanni 59 da rigakafin cutar sankarar mahaifa ga yara mata 'yan shekaru 9. Za a gudanar da gangamin rigakafin a ƙananan hukumomin mulki 14 da ke faɗin jihar nan daga ranar Litinin 6 ga wata zuwa ranar Laraba 15 ga watan Oktoba na shekara ta 2025. Ku tabbatar da yaranku sun karɓi rigakafin, kyauta ake yin shi, baya da lahani kuma yana da inganci. Wannan saƙo ne daga hukumar kula da lafiya a matakin farko ta jihar Zamfara tare da tallafin asusun UNICEF da ƙungiyar JSI.
Idan mu ne yau ba mu ne gobe ba. Kar da mu bar ƴaƴaye namu a damuwa, mu damƙi rigakafi ta zamto garkuwa. Kira ga iyaye maza da mata 'yan uwa, da an haihu akan yara domin garkuwa.
Ƙaryai bugan gabaki da ana irin wannan taimako kai da PDP jihar Zamfara da ba su samu ɗauka. To ana wannan taimako, ƙananan yara, ƙananan yara suka yi wuju wuju da gwamnati suka tika kai, ƙananan yara da yanzu Shehu Ɗan Hulani da Zannan Bungudu suka yi wuju wuju da shi suka tika shi kai. Ana taimako, na rantse da Allah in ana taimako ba su da shi, amma rashin taimako yasa suka ɗaga shi sama suka yi wasa kura da shi, duk duniya ta gani. Har wani ya gaya min wai gwamnati na taimako, ana da yaudara, ana ƙarya.
Sarkin yaƙi, muna gani da idon mu kusan za a ce akwai ɓangare guda na kwangiloli waɗanda mai girma gwamna ya raba kwangiloli a jihar Zamfara, wanda kusan mu dai a ɗan tashin mu a kuma ɓullar siyasa tun daga shekara ta 1999 a jihar Zamfara zuwa yanzu ba a taɓa ganin gwamnan da ya taimaki kusan matasa ba, musamman idan mun ka diba akwai matashi ƙwara ɗaya tilo wanda ko in ce akwai matashi wanda mun ka ga cewa an ba kwangila ta naira miliyan 40.
Matashi ɗan social media da Talatan Mafara. Ba ka ganin cewa irin waɗannan abubuwan da Gwamna Dauda Lawal ke yi abubuwa ne wanda aka cewa yanzu ya biyo hanya wadda zai taimaki 'yan siyasa na wahala da shi domin ganin cewa an gudu tare an tsira tare?
Wato na ji daɗi da ka ce ka ganin ma idonka. Na farko dai kila kai ma ai ma ina ganin an rufe ma baki ka hito kai wannan magana. Na biyu, ka ce mutum guda tilau. Mutum guda ka faɗi tilau ka ga an ba kwangila miliyan 70. To kai ka bincika ya kwangila take. Ta ka bincika saboda me aka bashi ita. Ta ka bincike shin shi kaɗai ne ɗan akwai ɗan social media ga sunan zubi inda tun kamin ya zo ya social media sun riga social media. Yanzu kai irin bazan hore bawan Allah da zinera. Wannan yaro kwata kawa ta ya kama ga social media. Wannan yaron wanda yake zuwa kana kafa mai kamala sarkin mashin ɗin Dauda. Da baki da surutu da iya ɗaure ma ƙarya gindi da wa ƙarya kuskurima, wannan yaro ya yi wancan wanda aka ba wannan kwangila. Don ba shi aka ba kwangila ba, wannan abu wani abu ne aka yi ruwa-ruwa saboda ciyawan na Talata Mafara. Ruwa-ruwa ce, wani abu ne ta aka je aka yi don ɗaya a burge a yi wani abu a ɗauki hankalin mutane. Kai mai miliyan TV, bari mu gaya mu kanmu gaskiya. Gwamna Dauda Lawal Dare tsakani da Allah bai saka ma al'umma ba. Mukarraban Dauda Lawal Dare ba su saka ma al'umma ba. Kwamishinonin Dauda Lawal Dare ba su saka ma al'umma ba. Duk ɗan siyasar da ya bugi siyasa jihar Zamfara, cikin kashi 100, kullum ina faɗi, kashi 95 suna nan cikin haza, suna nan cikin kalula. Ba wanda aka taimaka sai ƙarya, sai yarhe, sai kullum ana ƙarya an yi taimako ina yake, mu gani a ƙasa. Ƙaryai, yaudarai, bugan, haka ake siyasa. To in ana taimako dai gashi nan Allah ya gwada musu abunsu. Dan takararsu ya fice, bayan shi na ga wanda tijo ma ya yi jawabin ya fice. Da haka da haka da haka dama mun faɗa. Kakkamance tun ina cikin Zamfara, kai mai bire da TV shaida ne. Na ce ko dai a jiƙa ma al'umma an ta ko a yi one time. Ko dai a jiƙa ma al'umma an ta ko a yi one time, to ta tabbata one time za a yi. Ni ko ina rikewa Allah godiya, maganganun sarkin yaƙi, al'ummar jihar Zamfara Allah ya saka muku da alheri. Mutanen karkara maza da mata da yan PDP da yan APC sun amshi maganganun sarki yaƙi kuma sun yarda duk abin da muka waɗi ga yanan yana hitowa ɗaya bayan ɗaya. Ko haka ni nawa Allah godiya.
Sarkin yaƙi, akwai masu ganin cewa dukkanin waɗanda yanzu ke barin jam'iyyar PDP dama ɓara gurbe ne waɗanda ba son a ci gaban jihar Zamfara ne a cikin zukatansu ba. Domin musamman idan aka diba irin ayyukan ci gaba da Gwamna Dauda Lawal ke yi, musamman na gyaran hanyoyi da kuma asibitota da makarantar ne, da kuma irin babban aikin da kusan a tarihin jihar Zamfara an yi gwamnoni da dama suna son su yi shi suna kasa, amma shi daga zuwa gashi yana yi ne, musamman a yin a hilin jirgin sama da kuma gadar wadda ta haɗa ta raba Gusau da a ƙauyukan da ke hayan gulbi, wanda yanzu kusan wannan ayyuka kusan sun zama tarihi, an yi an kusan kammalawa. Ba ka ganin cewa a irin waɗannan ayyukan kawai ya kamata a ce talakawan jihar Zamfara sun ƙara ba Gwamna Dauda Lawal dama na ganin cewa ya dawo a shekara ta 2027?
Su 'ya'yan jam'iyyar APC 'yan adawa mu su da ke zuwa suna mutane alheri, suna taimako al'umma a jihar irin su Yusuf Shehu Dan Hulan da Zannan Bungudu, su ko maƙiyan jihar Zamfara ne, maƙiyan al'ummar jihar Zamfara ne. Ɗaya kenan. Na biyu, kana magana ayyuka ayyuka ayyuka, an hidda hilin jirgi. Shi hilin jirgin nan waye assasa shi? Da muna so da ba mu so dai Matawalle assasa shi, kuma har duniya ta riƙe sunan Matawalle na wannan hilin jirgi har Annabi Isa ya bayyana. Na uku, kana magana mutanen karkara, mutane suna gani a ƙasa. A'a, ku dai da a cikin garin Gusau kuna gani a ƙasa. Ganin da kuke a ƙasa kuna ganin sola. Wannan sola tana burge ku tunda an ɗauke ku ƙauyawa, ana gani an samu ku sola, to za ku bi. To shi ɗan garin Gusau kila an ɗaukai ba ƙauye an samu. Titunan da kuke magana, kai ka san titunan lahiya lawas tituna suke, don ɗai a kwashi kuɗi ne aka karkare su, aka bata su da gangan, aka yi muku illa saboda a kwalhe muku kuɗi. Sannan kake magana gada, da yake tambaya biliyan nawa ake yin gada, biliyan nawa aka hidda ita. So ga Allah mu riƙa gaya mu kanmu gaskiya, ɗan jihar Zamfara mutumin ƙauye ba don gada ya zaɓi Dauda ba, mutumin ƙauye ba don titi ya zaɓi Dauda ba.
Mutumin ƙauye ba don a kawo muku sola ku ɗan Gusau ya zaɓi Dauda ba. Ya zaɓi Dauda don a kawo mai insecurity, ya zaɓi Dauda don a taimake shi, ya zaɓi Dauda don in ya bi shi ma a saka mishi. Siyasan nan kada wani ya zo ya yaudare ku ne muku daɗin bakin banza. Ana yin ta don sakayya, ba ana yin ta don kawai ka zo kawo mutane titi ba. Idan ka jiƙa mutane anta, to in ka zo kai ayyuka ba kai laifi ba. Amma mutane cikin yunwa, suna cikin bala'i, suna cikin fatara, wai ka zo kana kyalkyali cikin gari, wai ana ce mutane, ana ɗauka hankalinsu, ana ɗauka bidiyoyi na sola ana tura mutanen ƙauye, wai an gyara gari. To mi ruwan ba ƙauye da an gyara gari? Ba ƙauye gari a gaba ne. Ba ƙauye a taimakai da abin noma, ba ƙauye a taimakai da tsaro. Har yanzu al'umman nan na Ƙauran Namoda waɗanda aka tarwatsa gidajensu, har yau an kasa ba su kunkuru su koma ƙauyukansu, an kasa ba su mota su koma ƙauyukansu. Har yau suna nan suna yawon gari, suna yawon bara, suna kwana saman itace, suna kwana saman bola. An kasa taimako su. A to a gaya mana wai an yi aiki, wai aiki an dai yaudare mutane. Kuma wallahi tallahi billahi na faɗa, zan ƙara faɗi, na rantse da Allah, ranar da ta hito yau wallahi ita kaɗai ta riga gwamnatin mu ta jihar Zamfara faɗuwa. Ni na gaya ma haka. Ka su rubuta takarda su aji. Ai sun ce ba 'yan siyasa muke ba, za mu gwada musu 'yan siyasa muke. Mu fara siyasa kuma an fara, kuma buƙatar mu ta fara biya. Haka da ake mana an yi mana daidai.
Idan mu ne yau ba mu ne gobe ba. Kar da mu bar ƴaƴaye namu a damuwa, mu damƙi rigakafi ta zamto garkuwa. Kira ga iyaye maza da mata 'yan uwa, da an haihu akan yara domin garkuwa.
Albishirinku uwaye da maga'isar yara. Ma'aikatar lafiya ta jihar Zamfara haɗin gwiwa da hukumar kula da lafiya a matakin farko ta ƙasa da hukumar kula da lafiya a matakin farko ta jiha tare da tallafin ƙungiyoyin ci gaba za su gudanar da wani gagarumin gangamin rigakafin cutar ƙyanda da ƙaunarta ƙyandar rubella ga jarirai sabuwar haihuwa zuwa yara 'yan shekaru 14, tare da rigakafin da ake yi na yau da kullum ga jarirai sabuwar haihuwa zuwa 'yan watanni 23. Haka kuma duk a lokacin gangamin za a gudanar da rigakafin cutar polio ga jarirai sabuwar haihuwa zuwa yara masu watanni 59 da rigakafin cutar sankarar mahaifa ga yara mata 'yan shekaru 9. Za a gudanar da gangamin rigakafin a ƙananan hukumomin mulki 14 da ke faɗin jihar nan daga ranar Litinin 6 ga wata zuwa ranar Laraba 15 ga watan Oktoba na shekara ta 2025. Ku tabbatar da yaranku sun karɓi rigakafin. Kyauta ake yin shi, baya da lahani kuma yana da inganci. Wannan saƙo ne daga hukumar kula da lafiya a matakin farko ta jihar Zamfara tare da tallafin asusun UNICEF da ƙungiyar JSI.
Idan mu ne yau ba mu ne gobe ba. Kar da mu bar ƴaƴaye namu a damuwa, mu damƙi rigakafi ta zamto garkuwa. Kira ga iyaye maza da mata 'yan uwa, da an haihu akan yara domin garkuwa.
Kuma wannan yaro na Ƙauran Namoda, dan takarar majalisa, Allah shi ne albarka, ya san ciwon kai ne. Kai yaron nan kuma gidaje ne fa ya saida, ya saida gida ne guda Kaduna, ya saida gida ne guda Kano, aka anshi kuɗin, ya ga ba a ba mutane ba, da gangan aka anshi kuɗin, aka ba mutane su zaɓe shi, aka kare shi, kuma aka yi watsi da shi, ba a saka mishi ba. To don yana mahaukaci ko tun da ba gatari aka yi mai shayi da shi ba, dan mi ba zai basu ba ya kai da za a taimake shi? Ya rusu Shehu Dan Fulani, ya rusu Zannan Bungudu, ya huta, ya zauna lahiya, shikenan. A haka a haka PDP za a zo a kashe mana ita. Shi ya samu wallahi an ci amana mu a siyasance, an kashe mana jam'iyya a jihar Zamfara, an kashe mana ita mutusus, an bar kawai karnuka masu karnukan gwamna suna ta haushi cikin gidan rediyo, suna ta haushi cikin gidan TV, su dai suna kariya ƙarya. Za ku gaya ma Allah gobe lahira, sai Allah ya isa ma 'yan majalisa, 'yan majalisa ga wannan gwamnati, ko haƙƙin 'yan majalisar nan kaɗai sai ya kada wannan gwamnati, sai Allah ya isa Musa, kuma sai Allah ya isa mu talaka da suka zaɓa 'yan majalisar nan. Kuma muna kullum muna waɗi, Allah kai musu baka isa don Muhammadu Rasulullahi. Allah ka bar haƙƙin su nan duniya, Allah kana aje lahira tun nan duniya ka saka musu ya Allah.
Sarki yaƙi, wani wanda ce kusan ba a taɓa butulu ba, musamman ɗan wannan gwamnati na ganin cewa ba a taɓa butulu ba irin wannan ɗan majalisa. Domin ɗan majalisa ne wanda an kashe ma biliyoyin kuɗi wajen ganin cewa ƙoƙarin ya ci zaɓe. Mutane sun ka wahala, wanda wasu daga cikinsu har kashi sun sha domin ganin cewa ya ci wannan kujera, wanda daga faɗuwa zaɓe ne duka-duka duka-duka ko wata 2 a ba, amma a ce har ya iya ƙarfin halin ya bar wannan jam'iyya da ta mai wannan gata cikin mutane miliyoya na wannan yanki, ta ɗauko shi shi kaɗai ta mai wannan gata.
Ba a taɓa butulu ba kamar ba a taɓa butulu ba kamar gwamnatin jihar Zamfara, wadda ita duk wanda ya bi ta ya saka mata makoma ta wurin 'yan sanda, wanda duk ya bi ta ya saka mata makoma ta gidan yari, wanda duk ya bi ta ya saka mata makoma ta a bi shi da ƙayya ɗaya. Sannan wannan yaro wani irin butulci ya yi, saboda ya sai da gidaje ne ya miƙa musu kuɗin sun tsiyata shi, mutumin da aka tsiyata aka talauta yau don ya bar waɗanda suka tsiyata shi ai ya butulci, ya gane ba su ba alheri bace, ba mafita bace gare shi, shi kenan kawai sai ya zo ya bi inda za a je a halaka shi don ɗaya yana don ɗaya a ce ya to butulci me yayi? Shi da ya ba da dukiya sai da gidaje ne suka anshe mai kuɗi, su ba a ce sun ci amana sai ba. Sai wani ya hito yana mana kukan baki, wannan yaro ya ci amana mu, ya ci amana ku ina, ya ci mun yi muku da ci amana. Wannan yaro ciwon kai ne ya sani, kuma Allah shi mai albarka. Wannan yaro zalunta ta aka yi, amana ta aka ci, kuɗaɗe ne da aka anshe na gidaje ne ba a ba mutane ba, wasu ƙattan banza suka riƙe kuɗaɗen. Biliyoyi nawa aka kashe biliyoyi, wai ba da biliyoyin da aka kashe, ina aka kashe su? Duk a baki ne a shi ake faɗi, duk a baki ne. Ko kuɗin da kaji ana faɗin biliyan 1 da miliyan 800 a baki ne, rubutu ne, takarda ce. Wanda aka ba kuɗi, yan kuɗin da aka ba da na zubu ramin jini ba sai aka tashi gaba ya maido su ba. Ya mutum biyu sai da aka tashi gaba suka maido kuɗin. Don haka wannan yaro mai tawa kai ne, ku daina cewa wani butulci, ba wani butulci. Wannan yaro ya san ba a taɓa yaron da ya san ciwon kai ne ba jihar Zamfara, ba a taɓa yaron da ya san darajar mutane ba jihar Zamfara irin wannan yaro. Kuma Allah shi mishi albarka, kuma Allah shi mai kariya, don na san za a kare bitar kullu wallahi.
Sarkin yaƙi, kana ayyana kanka a matsayin ɗan jam'iyyar PDP, kuma mutane na ganin cewa har yanzu akwai hanyoyin da ƙila gwamna Dauda Lawal zai iya bi in ma akwai wasu kurakurai da kuke ganin kamar yayi a gyara domin ganin cewa an dawo akan karagar mulki a shekara ta 2027. A matsayinka na masoyin jam'iyyar PDP wanda ina da yaƙinin duk mai soyin jam'iyya na ƙwarai ba zai so jam'iyya ta rasa ba. A waɗanne hanyoyi ne kake ganin ya kamata a ce gwamna Dauda Lawal ya bi su domin ganin cewa ya ƙara dawowa a matsayin gwamnan jihar Zamfara a shekara ta 2027?
Idan mu ne yau ba mu ne gobe ba. Kar da mu bar ƴaƴaye namu a damuwa mu damƙi rigakafi ta zamto garkuwa. Kira ga iyaye maza da mata 'yan uwa da an haihu akan yara domin garkuwa.
Albishirinku uwaye da maga'isar yara. Ma'aikatar lafiya ta jihar Zamfara haɗin gwiwa da hukumar kula da lafiya a matakin farko ta ƙasa da hukumar kula da lafiya a matakin farko ta jiha tare da tallafin ƙungiyoyin ci gaba za su gudanar da wani gagarumin gangamin rigakafin cutar ƙyanda da ƙaunarta ƙyandar rubella ga jarirai sabuwar haihuwa zuwa yara 'yan shekaru 14 tare da rigakafin da ake yi na yau da kullum ga jarirai sabuwar haihuwa zuwa 'yan watanni 23. Haka kuma duk a lokacin gangamin za a gudanar da rigakafin cutar polio ga jarirai sabuwar haihuwa zuwa yara masu watanni 59 da rigakafin cutar sankarar mahaifa ga yara mata 'yan shekaru 9. Za a gudanar da gangamin rigakafin a ƙananan hukumar mulki 14 da ke faɗin jihar nan daga ranar Litinin 6 ga wata zuwa ranar Laraba 15 ga watan Oktoba na shekara ta 2025. Ku tabbatar da yaranku sun karɓi rigakafin, kyauta ake yin shi, baya da lahani kuma yana da inganci. Wannan saƙo ne daga hukumar kula da lafiya a matakin farko ta jihar Zamfara tare da tallafin asusun UNICEF da ƙungiyar JSI.
Idan mu ne yau ba mu ne gobe ba, kar da mu bar ƴaƴaye namu a damuwa mu damƙi rigakafi ta zamto garkuwa. Kira ga iyaye maza da mata 'yan uwa da an haihu akan yara domin garkuwa.
Select, select, wallahi an yi babban latti. Wayannan hanyoyi za a bi. To dan ina dan PDP kuma sai in zama munafikin Allah? Ko dan ina dan PDP shikenan ba a taimakan ba, ba a taimaki wani nau ba. Na sha azaba, na kashe dukiyata, na sulwantar da motata duk a jihar Zamfara. Kai dan jarida shaida ne da ku na zauna. Duk hirar da nake wurin ku ni ke biyan ku, ba wani ke kiran ku ce sarki ya kiyaye hira ku bari in biya mai ba. Ku shaida ne. To kuma shikenan sai in to in kare abin da bai da unhwani gare ni, tallar gumakan Annabi Ibrahim. In to in tallar gumakan Annabi Ibrahim. A'a, ba da ni ba. Ni billahi allazi la ilaha illa huwa, don kana da PD, kana PDP baka da unhwani, fata ta ka hwaɗi, fata ta ka hwaɗi, ban da fata irin ka hwaɗi.
Don kuka ba wani abu wanda Dauda zai zo ya gyara, ba wani gyara. Gyara guda za a yi idan ya faɗi, ya ji raɗaɗin faɗuwa, to ƙila shi ma sai ya zo ya gyara, domin tsohon gwamna kurakuran da ya yi Matawalle su suka kada shi zaɓe. Da ya gane kurakuran shi, kaga ya ɗauko hanyar gyara, kuma hanyar gyara na kyau, tana kiliya, kaga ya gane ya kuskure. To a bari in Dauda ya faɗi, to zai ɗauko hanyar gyara. In ya ɗauko hanyar gyara, shi ma aka ga ya gane kuskure ne, tabbatar lalle al'umma su ne daraja, kuma masoya lalle abin so ne, masoya abin kyauta mu ne. Daga lokacin kaga sai ya kama neman masoya yana saka musu, shi ma in ya gyara kila sai ya sake dawo gwamna. Amma dai a yanzu duk wanda zai gaya ma wai ga gyaran da za a yi ko a yi kaza, duk ƙarya ce, kwaskwari ba ce. Ba wani gyara da za a yi sai an hwaɗi, ba wani gyara da za a yi sai an hwaɗi. Sannan ni ban son gyaran komi, buƙata ta in ga an hwaɗi. Yawwa, ni da an hwaɗi to magana ta ƙare. Ni ban da abin da nake so jihar Zamfara irin ga an hwaɗi, saboda ni dai wallahi tallahi ko munafukin Allah bai iya kira na maƙiyin gwamnatin jihar Zamfara. Amma yau na zama cici nema na ba dare ba rana ake yi a wulaƙanta a kaskanta ba a duk kullum ƙoƙarin da ake a gida an kama sarki an ci mutunci na. Kullum ƙoƙarin da ake ya za a yi a wulaƙanta ni, ni da na ba da raina, ni da na ba da dukiyata, ni da na sulwantar da motata, kuma an kasa biya na ko ke an kasa ban jihar Zamfara. Sannan a to a ce wata shawara zan ba da gwamnati ko na ki ba da shawara ta koma. Shawara guda, mutumin kauye, kakka zaɓi PDP, kak ku zaɓe mu, wallahi kak ku zaɓe mu. Kun dai ga halin da ake ciki da kuka wa ɗan majalisar nan sallama lokacin takara, ku sallame mu. In kun sallame mu za mu gyara, amma in kuka bari muka ƙara ci, na rantsi da Allah sai mun jefa ku cikin ha'ula'i. Don da mun ƙara ci, wallahi bala'in da muka yi muku yanzu mai sauƙi ne, babba na can gaba. Don kuka wallahi ku bari mu ci, ku sallame mu kawai shine mahita mai biredi.